Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan wannan class mai suna ajin mu koyi Forex TV channel. So wannan kamar yadda kuka gani, trade ɗinmu ne da muka ɗauka last week. Na jin last week ne. Wayannan duk da kuke gani order ce da na bubbuɗe wanda na nuna muku. So amma akwai order da bata ɗauku ba, gashi nan. Wannan order still tana nan bata ɗauku ba a cikin training ɗin da muke na practice da kuma abubuwan da muke ɗan nunawa. Idan kuka kula, ga ragowar odojin nan, ga komai, ga wasu duk wa'yancan ba su buɗe ba. So yanzu zan nuna mana ainihin me yasa na entry, sannan me yasa na ƙara da komai da wasu abubuwa. Kamar example ne na ainihin trend line da na ga wani yayi buying tun a nan, yayi buying to yana tunanin wai kasuwa ta ci gaba da haka, kuma a'a, ba a siya a nan irin nan gurin. An gane ai. So yanzu abin da zan nuna shine wannan entry na saki order nan, an zo an yi wannan abin, an shigo da ni. Da aka ƙara yi, sai na ƙara samun confirmation, sai na buɗe waɗannan. To abin da ya riga ya faru shine, tun kafin abin ya faru akwai abin da muke kira before the move. Before the move shine me ka gani a kasuwa ya sa ka yi kai making decision? Menene dalilin da ya sa ka shiga wannan kasuwar? Duk abin da kuka sani cewa an yi shi, to there must be a reasons. Akwai dalilin da ya sa aka yi wannan abun. Menene dalilin da ya sa aka yi shi? Shine abin da ake kula da shi. Na gaya mana cewa muna duba ne akan ainihin abin da ake kira trend line strategy. Trend line strategy shine abin da muke. So idan muka kula cewa a ƙa'idan mu na trend line shine akwai abin da ake dubawa. Na farko ana duba misali how many touch aka samu. Na farko, trend line yana farawa daga 2 to 3, 2 or more touch. So bari mu duba mu gani, tunda example ne. Let's say a ce trend line ɗinmu ya fara daga nan 1, ya zo ya fara daga nan 2, ya fara daga nan 3, ya fara daga nan 4. So kuma mu sani cewa kasuwa ba za ta yi ta tafiya a haka ba, dole what goes up must come down. Duk abin da ya je sama zai je ƙasa. Let's say a ce shooting na farko an yi shooting, aka zo aka ƙara haka, aka ƙara haka, aka ƙara, aka haka, duk wannan minor ne, aka zo aka yi waɗannan abubuwa. By near looking, gashi nan, wannan shine layinka. So dama na gaya mana cewa mu muna trading breakout ne na trend line. So yanzu misali in na zo na haka, na ɗauko ainihin trend line ɗina, na zo na zana. In kuka kula daga nan kawai, muƙaddara ba a yi a nan gurin, nan part ɗin na rabu da shi. Sorry, bari in koma 4 hour. Gashi nan. Kun gani? Muƙaddara cewa na rabu da nan gurin, ba ruwana da shi, saboda akwai waɗanda za su sa target a nan. Mostly idan aka yi breaking trend line, to nan zan yi targeting. So amma yanzu already ina da breakout again. So ga abin da ya riga ya faru. Daga nan zan ja trend line ɗina. Gashi nan, zan ja shi daga nan, zan ja trend line ɗina. So idan kuka kula shine gashi nan mun zo muna da low, muna da high, lower low, duk waɗannan lower low ne, lower low, lower low, lower high, okay sorry, lower high, lower high, lower high. An gane? Lower high, lower high, ko kuma sorry, ba lower high, idan dai trend line yana tafiya, zan zo na rubuta shi, higher low ake kiran shi. Higher low, higher low, higher low, higher low. An gane ai. Higher low wanda a ƙasan bai kai a sama da wancan high ɗin ba. Zan zo na mana shi a bayanan insha Allahu. Zan zo in mun zo market structure za mu zo mu yi bayani. An gane? Idan mun zo market structure za mu yi bayani. So dai yanzu abin kula a nan shine muna da first touch, muna da second touch. To a nan aka yi validating trend line ɗinmu. So idan na shiga a nan, kar na yi tunanin cewa za a zo a wuce nan. A'a, akwai minor structure da ake ta yi, wanda shine idan na koma ƙaramin time frame za ku ga ya ƙara bani inner structure. Gashi nan still ina da ita. So da aka zo aka yi, in kuka kula a nan baya, idan ka duba a nan gurin akwai abin da muke kira KL nan gurin, nan gurin KL, an gane? Ko ka kira shi support and resistance, shi muke kira key level. To idan muka je kan key level ɗin, za ku ga ai Flip zone ne ai, support ne ya zama resistance. So shi yasa na ce duk yanda za a yi kasuwan nan, idan ta zo nan gurin za ta koma. An gane? So da ta koma, abin da ya bani confirmation ɗina shine wannan channel ɗin, wannan channel ɗin, ko kuma ka kira shi da trend line. Idan ka zana layi ɗaya kawai, ka yi amfani da break and pullback, so ya zama trend line. So kuma that is exactly what happened. Kun ga muna da trend line, gashi nan one, ana ta tafiya, ana ta tafiya, ana ta tafiya, aka zo aka yi breaking. To ga pullback. Idan ka missing wannan entry ɗin, baka da entry target, so za ka iya shiga a wannan pullback ɗin, sai ka shiga. Shine abin da ya faru. Kun ga har yanzu yana ƙasa. Idan kuma kai sniper ne like me, kamar ni, za ka iya ainihin shiga tun daga nan kamar yadda kuke gani. Duka order na sun shiga banda wannan guda ɗayan, saboda ita ma lokacin ban yi ainihin placing ɗinta ba. To wannan shine abin da ya faru, gashi nan, tunda example ne. So in Allah ya yarda, a physical ɗin training ɗin da zamu yi, ina nan ana nan ana setawa da gurin da komai, mutanen da zamu yi wannan training ɗin, kuma training ɗin ne da zamu ɗauka, duk zan nuna waɗannan abubuwan, kowa zai gane su a nan da yardar Allah. Kuma ina ƙara gaya wa mutane cewa a duk abin da muka yi, ka zo kai practicing in ka yi, domin in mun zo wannan physical training ɗin a zami, za mu nuna komai da komai a kwamfuta insha Allahu, kuma kowa zai amfana. Kawai dai mu sani cewa shi broker da zai ba mu damar yin wannan training ɗin suna nan, na riga na gama da su, na duba komai, na ga cewa eh, lalle lalle broker ne wanda ya cancanci ai trading da su. Sannan kuma ainihin suna da tsare-tsare kala-kala, suna bawa training, burin su mutane su amfana da wannan abun. So mutane da yawa za mu gayyata zuwa wannan training na physical training, ko kuma in ce ainihin wannan darasi da zan gabatar ainihin physical. So insha Allahu za a je a yi shi. Gashi nan misali, bari in ɗan dawo first touch, second touch. Kun ga nan breakout ne. So wannan breakout ne, gashi nan an yi breakout. Kun ga an yi breaking trend line, an yi pullback, an zo an ci gaba da abin da ake yi. An gane? So wannan shine example. Ba wai kai tsaye ake shiga kasuwan nan ba, ba wai kai tsaye ake shiga ba, dole tana da ƙa'ida. Kun ga har yanzu in na ga dama zan kashe profit ɗin da na samu, ba wanda zai hana ni, ba wanda zai hana ni. An gane ai? Ba wanda zai hana ni a kashe profit ɗina. Ga in ka koma AUD JPY, shi ma AUD JPY idan ka koma za ku ga shi ma na yi analysis ne. Ina jin ina tunanin a me na yi shi ne, a 30 minutes ina tunanin na yi analysis ɗin nan. Bari mu gani, mu gani, mu gani. Ina jin, ina tunanin a 4 hour ne. Mu gani yaushe na yi ma analysis ɗin nan, a me na yi shi. AUD JPY ya daɗe. Mu gani, a kun ga na manta time frame ɗin ma. Yawwa, sorry, na yi shi a nan ne, na yi shi a 15 minutes, a 15 minutes na yi shi. Shi ma kuma, sorry, na yi amfani da abin da muke kira continuation pattern. So continuation pattern shine ko da yake shi ma dai za mu zo mu yi bayani. Idan kuka kula, ina da trend line da breakout, gashi nan na gano shi, dan dai na canja kalan ne. Bari in mayar da layi na ya koma baƙi. Kun gan shi? Kun ga trend line ɗin nan. So bari mu mayar da shi 5 minute mu gani. Kun ga abin da ya faru, gashi nan 5 minute. Kun gani an samu breakout ne da kuma ainihin pullback. Ko gashi nan misali, ga abin da na gani misali, gashi nan. Kun gani abin da aka yi, aka koma aka yi. To na riga na san ƙasa za ta yi tunda tun daga nan muka taho. So wannan shine. Idan kuma na ga dama zan iya mayar da shi channel, shi ma na rubuta. Gashi nan an yi breaking na ainihin channel ɗin. Duk abin da za ku zo za ku gani har yanzu a pricing is going down, yana ƙara making ainihin abubuwan da ya kamata. So wannan shine. Insha Allahu za mu zo mu yi wannan training, kuma ina buƙatar za a ga sanarwa a Facebook da WhatsApp group da kuma ainihin gurare kala-kala. So kawai abin da za ka yi, kai applying, ka cike, kai komai, shi kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.